Barkanmu da zuwa tashar Arewa Team TV.
In dai har zan samu waɗanda zai bani abinci na ci na sha, to komai ƙanƙantar sana'arsa zan aure shi, domin yanzu ba ni da wani burin da ya wuce na ganni ɗakin mijina, cewar Ummi Zeezee. Salam to 'yan Najeriya, ni Ummi Zeezee Ibrahim, ba ɗan jaridar da ko wani da ya yi hira da ni cewa masu ina neman mijin aure, ƙarya ake yi min, domin a followers ɗina daga cikin masu ilimin wanda suka kula da sa ido a rayuwata gaba ɗaya sun san cewar ina da saurayin da nake son shi, shi ma kuma yake so na sosai fiye da kowace mace a duniya. Bayan mahaifiyarsa, wanda ko gobe na ce ya fito mu yi aure to zai turo iyayen shi gidanmu a mana aure. Kawai dai ni ce ban sa aure a gabana ba yanzu, ba sai na gama karatu na digiri, domin ni a makaranta difloma kawai nake da shi. Don haka na ji haushi sosai da wannan batun ƙaryar neman miji da aka yi min. Kuma abin da ya bani haushi shine da ake cewa ina neman mijin aure da zai ban ci da sha. Sai ka ce wata almajira, to ni da sha, to ni ci da sha, to ni na fi ƙarfinsu, wasu ma ciyar da su nake yi. Na gode.
Duk wanda ya rubuta wannan labari na cewa ina neman mijin aure to ya cuce ni, don yanzu ya sa kowane Tom and Jerry sai dinga aiko min da hotunansa ta WhatsApp line ɗina wai zai aure ni. Ni an hana ni saƙat, ba hali in hau online na dinga ganin text message masu uban yawa wanda ban isa in yi karatun duka wasiƙun ba, da hotunan maza su ma da yawa kala-kala. To don girman Allah duk wanda ya yi min wannan tsiyar na cewa ina neman mijin aure ya san kansa, ko ni ban san shi ba. Saboda haka ka dubi darajar Annabi da Alkur'ani, kada ka sake min ƙarya irin wannan, domin maza suna damuna sosai yanzu, bayan kuma ina da saurayi da nake so shi yake so na.